Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwar aure na kashi na 23. Hannayen sai dan haɗe guri ɗaya yana nazari. Ta kwanta a jikinsa tana shafa kirjinsa da ce, "Ka ƙyale su, duk wanda zai wahalar da rayuwarka, ka ajiye shi a gefe. Ni fa zan iya jure komai amma banda cin zarafin da za a yi maka." Murmushi yayi tare da yin ofa ya ce, "Mu je mu ɗauko Nana ko?" Shigo mai tai tana cusa hannunta cikin rigarsa, tana wasa da shi. Kallon ta yi a hankali ta ɗago ta kashe masa ido, tana riƙo hannayensa. Bakin da take cikin nashi tana cewa, "Ka fa ɗauko Nana gara ka amshi tukuicinka, dan fuskar duda duniyar da suka fi ƙarfi." Sai da magriba sannan Mardiya ta shirya bayan Ahmad ya ce mata zai je gidan kawu Ismail. Tsaf ta shirya, dama ya bata 50,000 saboda ta ce umman tana buƙatar wasu magunguna, ya ce a sai mata. Cikin doguwar riga da ta siyo a Jifatu Store kalar ruwan toka, ta sa ta yi rolin kanta da mayafin. Kake ɗin ta ɗauka ta fito, kai tsaye ta wuce gidansu tana wani faɗi. Umma da Nana zaune suna ɓarar gyaɗa suka ji sallamanta. Da sauri Nana ta je ta rungume ta. "Ami, kun siyo motar?" Nana ta tambaye ta tana kallon fuskarta. "Nana, sai ma kin ganta. Dadi ya zama ɗan gayu wallahi." Nana ta shiga murna. Mardiya ta ƙarasa wajen Umma tana gaishe da ita. Amsawa ta babu yabo babu fallasa. Mardiya ta ɗan saki murmushi ta ce, "Umma, a mota ta fa na zo." Mamaki ya kama Umma. Bata niyyar kallon ta ba, jin dace da motar ta zo, yasa ta yi saurin binta da ido. "Wallahi ko Umma, daɗin Nana ya sai sabuwa, ni kuma ya ban min tashi." Umma ta ce, "Ko dai kuna jin daɗin yadda kuke zaune ko?" "Daga ku sai Allah kuka san gaskiya auren ku, Mardiya. Allah ya sanya alkhairi." Cikin sauri Mardiya ta ce, "Yawa Umma, haka kawai zaki ce. Ni wallahi bana jin daɗi ana aibata mana aure." Girgiza kai kawai Umma dai, bata sake duba komai ba. Mardiya ta ciro 5,000 ta miƙa wa Umma. "Ga wannan Umma, ba yawa." Bata kalle ta ba kawai ta ce, "An gode." Ta ɗan jima kafin ta ja Nana suka bar gidan. Yau kwanaki 3 kenan da zuwan Safina, Jabir mijin Zahra ya bata shawara akan saka Safina a makarantar kwamfuta, sannan ta shiga entrepreneur inda za a koya mata sana'o'i kala-kala, wacce za ta riƙe kanta ba sai ta dogara da miji ba. Zahra ta samu Safina da maganar, Safina ko daɗi ya kama ta tace, "Da gaske Sister Zahra?" Zahra ta ɗaga kai da ce, "Gashi kin yi sa'a makarantar ta baban sa Amira ce. Kawai tura ki zamu ki registration ki fara zuwa." Kunya ce ta kama ta ta rufe fuska cikin jin daɗi ta ce, "Anti, na gode sosai." Hannayen da ta haɗe ta ce, "Na ɗauka na ce a ajiye kunyan nan." Safina ta ɗago tare da haɗe hannayen da alama haƙuri ta ce, "Sorry Anti Zara. Kin san na saba." Murmushi dai ta kalle ta ta ce, "Ki ajiye wani fillan jina ki koyi komai yadda ya kamata. Yanda in kin koma Ummi za ta tsaya mai ki fara aiki ko sana aiki." Da sauri ta ɗago ta ce, "Da gaske za ta tsaya mu?" Zara ta ɗaga kai ta ce, "Dan haka ki cire komai da ke ranki har Amur ki koyi abin da ya kamata. Na tabbatar burin ki bai wuce ki kula da ƙaninki ba. To in har kina son burin ki ya cika, dole ki yi abin da ya kamata. Ki ajiye wannan kunya da wani son miji. Akwai inda suke da amfani." Kai ta ɗiga tare da cewa, "Insha Allah wa Anti Zara, na gode sosai." Dalilin mota shi na ƙoƙarin barin gidan ya hango Safwan a tsaye a gefen gidan yana mai da waya cikin aljihu. Fuska ya ɗore sosai, wato har ta gaji ta turo dan uwanta. Kwana 5 kacal? Ai ko bata isa ba, sai ya tabbatar mata da shi ba sa'an yanta ba ne ba. Yana ƙoƙarin wuce Safwan da sauri ya sha gaban motar shi tare da buɗe hannayensa. Hakan ya sa da ƙarfi Ahmad ya taka birki. Yanda Ahmad yake mai wani kallo ne ya sa jikin Safwan yin sanyi. Dakewa ya ƙaraso inda yake, ya miƙa mai hannu alamar musabaha. Zuwa gilas ɗin motar Ahmad ya miƙa mai hannu cikin ɗore fuska. Safwan ya ce, "Ahmad, na zo shekaran jiya da jiya da yamma, amma gate ɗin gidan da kwaɗo, na daɗe ban ga an buɗe ba. Sai ni tunanin ko kun fita ne. Gashi ina ta kiran lambar Safina bana samu. Shi yasa na zo da sassafe don na sami kar a irin ta jiya da shekaran jiya." Wani banzan kallo Ahmad ya mai yana cizon lebe. Lalle yaron nan ya mare na mai hankali. Wato shi zai mai da wawa ko me? Murmushin takeici ya ce, "To sai aka yi kuma?" Safwan ya ce, "Tana ciki yanzu in shiga?" Wayar ta san ba ta tafiya. Shine nace sai aka yi me? Safwan cikin mamaki ya ce, "Menene sai aka yi me? Maganar yayata nake wacce take matsayin matarka." Tsaki ya ja ya kalli agogo ya ce, "Ko kuma ka sanar mata in har tana son na saurare ta, to wallahi ta zo da kanta ta bani haƙuri. Sannan gobe kawai na bata, in har ta kai jibi to wallahi ta shirya gamuwa da bacin." Excuse me malam, me kake nufi da in koma in faɗa mata? Ta yana zo gun matarka kuma kana min wata magana daban? Kana son ka ce masa Safina bata cikin gidan nan ko me? Lalle ma yaron nan. Abinda Ahmad ya ce kenan cikin takaici, ya ja gilas ɗin motar sai ce, "Aiki ne da ni ban da lokacin ka, sannan ka sanar da ita rena hankalin nan sai dai ta yi wawa, amma ba ni ba." Safwan gaba ɗaya kansa ya kulle, ina tsaye har Ahmad ya wuce. A bazama ya nufi gidan Inna Harira ya sanar da ita halin da ake ciki, sai dai ita ma duk da ba su damu da Safina ba, hankalinsu ya tashi, suka nufi gidan Anta Halima. Nan ma shiru bata je ba. Nan da nan aka hau yin waya dangi, sai dai ba ita ba labarinta. Safwan gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, gun 'yan sanda ya nufa ya shigar da kes ɗinta.
Sannan ya ƙara komawa gidan Ahmad din. Sai dai gidan garkame yake da kwado. Waya har ƙauye an buga amma babu labarin Safina. Ahmad kuwa dan makar sake zuwa mai yasa shi wuce gidan Mardiya. Kai, ita kam duniya ta yi daɗi, suna zaune a falo an kunna inji ana kallo, ana nishaɗi. Ga juice a gefe da dambun nama, tana kallo tana ci. Fim ɗin Alaƙa take kallo a YouTube. Jin alamun an buɗe gate ɗin an shigo ya sa ta ce, "Nana, ba na ce ki wuce gidan Suri ku yi wasa ba, me kuma yake yi a nan?" "Oh, ni Martis, da yake kura min yarinya ta." Mikewa ta ji murya Ahmad, da sauri ta gyara rigarta, ta ɗan sassauko ta, ta nufi ƙofar falon tana rangwada. Ina shigowa ta munna mai ke tare da rungume shi, ta ce, "Honey, I miss you." Wallahi Martis daɗi yake ji, yanzu fa ni naki ne ke kaɗai, wani missing kuma? Tana sake rungumar shi ta ce, "Ni fa na fi so duk wani motsi na ganka a kusa da ni." Murmushi ya shiga ciki, ya ce, "Yau raina a ɓace yake wallahi, wani yaron zai rena wa hankali?" "Wani yaro?" Ta tambaya tana amsar jakarsa. Tsaki ya ce, "Safwan mana, ganin Safina." Ne ya sanar da ita abin da ya faru. Wani dogon tsaki ta ja ta ce, "Aikin banza, hatta ka ji da yajin shine za su biyo maka ta bayan gida?" Jali renin wayo, ai Safina ba yarinya bace balle su ce mana ba san inda take ba. Gaba ɗaya huni sun gama rena ka ne wallahi. Ya ɗaure fuska ya ce, "Da suka sani wallahi, yanzu kallo wannan ba su ishe ni ba. Ai cutie sai na koya mata hankali. Har yanzu idan na tuno abin da ta mun ji nake zuciyata." Sai kuma ya shiru, kalamansa sun ƙona Mardiya rai, dan kamar yana sake tabbatar mata da ƙaunar Safina ne. Ta riƙe tana jan shi ciki tana sake zuga shi. Nan ta kalla Awul da ke riƙe da ita a ɗaki, tsorace take. "Kai ya haƙuri." Ya riƙo hannunta sosai ya ce, "Kin gama wulaƙanta ni? Ai da baki zo bai wallahi kun baban ki zanje. Na sanan mai, kin ga shikenan ya kashe ki kowa ya huta." Ido ta zaro ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ba na son na mutu." Ina kunce Zariya wando ya ce, "To zo na in ba ka ban gidanku. Kin ga da ake ƙona takarda in za a yi girki?" Ta daga kai a tsorace. Ya ce, "To hakan zan ƙona ki in har ina kiran ki ba kiya zuwa, ko kuma in har kika sanar da wani abin da nake miki." Hawaye ne suka zubo ta ce, "Ka yi haƙuri." Kan katifa sai ja ta yi fara raba ta da kaya. Tana kuka yana abin da ke gaban shi, dan ita yanzu bata ji daɗin da Mardiya ke cewa tana ji ba. A wani bai ƙyale ta ba sai da ya gama gamsuwa sannan ya miƙe. Dama tun yana da ruwan ɗumi yau, ko taimaka mata bai yi ba, ya ce ta ji ta yi wanka kawai. Nana hawaye har da majina ta rarrafa ban ɗaki ta yi wanka sannan ta zo ta sa kayanta. Alawaye ya sake bata, tana hawaye ta hango Hollandiya ƴan ƙananu ta ce tana so. Da yake na cikin nishaɗi ya ɗauko mata guda uku ya bata. Sai da ya fara leƙawa ya ga babu mutane da suke kallon shagon sannan ya ce ta fito ta je gida. Cikin sanda ta shige ɗaki, school bag ɗinta ta janyo ta zuba abubuwan sannan ta fito. A hankali dai sallama, Ahmad ya sauran daidaita zamansa yana amsawa. Zama dai tana wasa da yatsanta. Ahmad ya ce, "Angel, daga ina?" Nana ta ce, "Gidan Sarayya." Yana ɗaukar waya ya ce, "Angel mai ƙawaye kala kala. To kada ya dinga faɗa." Nana ta yi ɗan murmushi. Ita kallon su kawai take, tana tunanin ko mai abin jin daɗi da suke ihu. Idan ta mai wajen TV tana kallo, amma zuciya tana ta tunanin abin da Awali ke yi mata. Anta Aliman, ina Harira da Safwan ne zaune a falon Ummi. Sun saka ta a gaba bayan sun gama kora mata dalilin zuwansu. Ummi ta ɗauki waya ta dinga kiran Ahmad ba ɗagawa. Shi kuma lokacin yana gida suna lunch, da yake da azahar ne. Mardiya tana ganin kiran ta yi saurin saka ta a silent ba tare da ya gani ba. Haushi da takeici ya kama Ummi, ta saka aka kira mata direba. Yana zuwa ta zare hijabi ta ce da su ina Harira su ci abinci kafin ta zo. Kallon direban Ummi ta ce, "Gidan Ahmad za ka kai ni na biyan, ka sani?" Ya ji kafin ya ce, "Gaskiya ban sani ba Hajiya." Ummi ta ja tsaki tare da nemo lamba Adnan ta tambaye shi. Kwatance mata ta shiga mota suka tafi. Suna tafiya tana waya da Adnan, ita kuma tana kwatanta masa har suka je. Da ƙarfi ta buga ƙofar, Allah ya taimaka a buɗe take ta shiga. Kamar ba za ta yi sallama ba sai kuma ta ga rashin dacewa hakan. Rai a mugun ɓaci ta yi sallama ta yadda za su ji dan sun kunna inji. Ahmad cikin mamaki ya kalli Mardiya yana faɗin, "Kamar Ummi." Mardiya ta buɗe ido kafin ta yi magana Ahmad ya miƙe tsaye ya buɗe labule. Ganin Ummi tsaye cikin yanayin da bai yi tsammani ba, cikin sarƙewar magana ya ce, "Ummi." Jin abin da ya faɗa ya sa Mardiya fitowa da sauri tana gyara ɗan kwali. "Sanda zuwa Ummi," cewa Mardiya tana wani risinawa. "Tunda ban kai matsayin da zan kira ka a waya ka zo ba, zan goge lambar ka tas daga wayata don ba ta da wani amfani a gurina. Kuma da baka ɗauki kiran nawa ba, ni ga na zo. Ka wuce mu je gida, ina son ganin ka." Mardiya za ta yi magana Ummi ta dakatar da ita tare da nuna mata hannu. "Ina magana ne a matsayin uwarsa yanzu. Ki bari idan na gama da shi sai ki ɗora a matsayin ki na." Ta yi shiru saboda kalmar akwai girma. Kuma idan ta faɗa Mardiya za ta sake raina ta. Kallon sai ta ce, "Mu je ko?" Fitowa yayi gaba, kawai waya sai ya koma ya ɗauko suka wuce tare. Wani irin takaici ne ya kama Mardiya, ta ja wani dogon tsaki ta ce, "Matan nan ni za ta dakata cikin gadara haka? Lalle zan nuna mata matsayina." A fusace ta koma ciki tana hura hanci, ita a dole an ƙona mata rai. Ko magana bata bashi damar yi ba har suka isa gidan. Ita ta fara fitowa Ta ciki, shi kuma bayan ta yana sadda kai. Ganin sa Harira a falo ya sa shi ɗaure fuska. Kenan kiran saboda adidi ta su da Safina ne? Shine har Ummi za ta wulaƙanta shi haka saboda wannan ƙaramin dalilin? A ciki ciki ya zauna yana gaishe su, su ma babu walwala a fuskar su suka amsa. Ummi ta kalle shi ta ce, "Sun zo ne akan maganar 'yarsu, na ga kai musu yarinyar su." Dagoye cikin mamaki ya ce, "Ummi, me yake nufi da ina na kai musu 'yarsu?" Safwan da yake ƙoƙarin magana da sauri an ta Halima ta dakatar da shi. Iskar bakin sa ya furzar, cikin ƙunar rai yake kallon Ahmad. Ummi ta sake maimaitawa, "Yarinyar da suka ɗauka suka baka, ina take? Sun zo neman 'yarsu sakamakon nuna musu da kai ba ta gonka." Jikin shi ya dan fara sanyi yanzu. Bakinsa na ɗan rawa ya ce, "Ba ta gurina. Ni taran da muka yi rigima ta bar gidan, ni wallahi na ɗauka ma yaji ta yi." Da sauri Safwan ya ce, "Yaji? Kinan kana son ka ce in yaji ma ta yi baka bi sawu balle ka tabbatar da inda take? To mu ba mu ga Safina ba, kana son ce mana kai baka san inda take ba?" Yanda Safwan ya mai magana ne ya saka shi fusata ya ce, "Safina yarinya ce? Sannan ta yi zuciya ta fita ba izini na, so kake na bi ta komi?" Shi ma Safwan jiya ya sake zuwa sama ya ce, "Allah ƙwarai da aure irin naka, wallahi da na san kai ba namiji ba ne, ko za a mutu ba zan bari ka aure yayata ba." A fusace Amri miƙe tsaye ce, "Ba namiji ba?" Tsawon da Ummi ta daka mai ne ya saka shi yin shiru. Ya ɗore fuska sosai da sosai, ya koma ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. Ummi a fusace ta ce, "Yau me kake anan bayan laifin ka ne? Ko ka manta yayarsa ce ba a san inda take ba?" Safwan ya share hawayen da suka zubo mai kawai na matse hannayensa, duk ya fita hayyacinsa. Lalle shi gabshi da yayarsa Allah bai za su fuskanci farin ciki a rayuwa ba. Yanzu ina ta je? Wani baƙin ciki ne saka ta barin gida ba tare da ta neme shi ba. Kai, mu suka nemo musu yarinyar su, inda suka baka ita aka za ka kawo ta ka nuna musu. Ya sadda kai ƙasa ya ce, "Ummi, ta ina zan samu ta bayan ni ma ban san inda take ba?" Ina da a tsorace ta ce, "Fa dai ɗan garkuwa sun yi mana gaba da ita ba." Nan da nan hankalin kowa ya tashi, Ummi ta ce, "In su ne ya ci a ce yanzu sun yi waya sun sanar da abin da suke so ko?" A jiya zuciya ta ce, "Dole mu tashi mu nemi inda take tun kafin ta faɗa mummunan hannu." Gaba ɗayansa hankalin Ahmad ya tashi dan ya tabbatar tabbas Safina ta ɓata ne. Na shiga uku. Cutie, na kika shiga? Nan da nan haushin kanshi ya kama shi daga mari cutie. Mata nawa ne mazajen suke dukan su amma suke zama, sai ke ina kika je? Ganin tashin hankali kirkiri a idan Adnan ya sa Ummi ta ce, "Sai dai ka sa a ranka duk abin da ya same ta kai ne, kuma duk hukuncin da ƴan uwanta suka ɗauka dole ka amsa." Yawan bakin sa ya haɗiya suka haɗa ido da Safwan. Haka Ummi ta ba sa guri akan abu zama neman ta kuma haɗa da addu'a. Da za su tafi ta amshi lambar Safwan akan in ta ji wani abu za ta kira shi. Suna tafiya ta kalli Ahmad cikin ƙunar rai ta ce, "Wallahi ni kan bakin cikin ka ba zai min illa ba. Wato matarka ta bar gida amma kai kana can ka biyo Mardiya kuma manta da inda yarinyar mutane take." Dagwaye daga idanunsa sun yi ja sosai, bakinsa na ɗan rawa ya ce, "Ummi, ki haƙuri, wallahi ban san me ya shiga kaina ba. Yanzu in ta faɗa wani hannun ya zan yi? Kada ka kuskura ka ce min baka san me ya shiga kanka ba. Kana can Mardiya na canza maka tunani har wani zaka ce baka san me ya shiga kanka ba. Ka wuce ka nemo musu yarinya, ka ji na faɗa maka." Haka ya fito gaba ɗaya jikinsa ya mutu. Haka ya fito ya shiga mota, direba ya mai da shi gida. Suna tafi zuciyarsa na sake rauni. Tunuwa ya da yadda dinga wulaƙanta ta saboda ya faranta wa Mardiya. Idanunsa ne ya ji sun tara kwalla, da sauri ya kalli windo, ya kira wayar Anti Ma'u. Sai dai ita ma cikin tashin hankali ta karɓi tambayarsa. Hakan ya tabbatar mai da bata gunta. Gidan Safina ya nufa, ya dinga bin gidan da kallo, zuciyarsa na sake rauni. Da kire fito zai wuce gida. Ganin nan ne ta fito daga shagon Awwalu, hannun ta ɗauke da leda. Kamar ya kwalla mata kira, sai kuma ya ga tana ta sauri. Hakan ya sa shi murmushi dan gaba ɗaya baya jin daɗi. Yana shiga gidan ya ga ba kowa a falo, ɗakin Nana ya nufa. Tana ganin shi ta zaro ido tare da cusa jakar makarantar ta lungun ƙasan gado, tana zaro ido. "Angel, a kinki amin gidai?" Za ta yi magana suka ji muryar Mardiya ta ce, "Honey, ka dawo? Tunda ka tafi wallahi hankali na ya kasa kwanciya, ina nan ina ta tunanin abin da ke faruwa." Murmushin ya iya ce, "Na dan daɗe da dawowa, ai na ga Nana ma ita ce bata ganni ba, tana ta sauri ta fito daga shagon Awwalu." Mardiya ta matso ta ce, "Wa ya san me ta je yi? Gila 50 ɗin da na bata jiya ta je kashewa." Kallon ta yi da sauri ta ce, "Eh, shi ne." Mardiya ta sa hannu ta jawo shi, ya kalli Nana, haka kawai jikin shi ya bashi da wani abin, dan yadda ta gan shi ta tsorata ya tabbata akwai abin da yake faruwa. Ɗaki ta kai shi ta zaunar da shi akan gado, ta ce, "Me ya faru? Maganar Safina ne ko?" Hannu sa ya shafi fuskar ta ya ce, "Mardis, yarinyar nan fa ba gun ƴan uwanta ta je ba." "Ina ta je to?" Ya girgiza kai alamar rashin sani. Shiru tai dan tabbas yanayin shi ya nuna mata tashin hankalin da yake ciki. Cikin dabara ta riko shi ta ce, "Shine duka baka wani damu? Kai ne baka san yaran nan yanzu ba. Plan suka haɗa na tabbatar dan su ɗaga maka hankali. Ka bi su a yanda suke so, ka ce kana neman ta. Na tabbatar ma ko wata ba za a yi ba za su ce ma an ganta." Kallon ta ya cike da kokwantar kalamanta, ta rungume shi ta ce, "Honey, kar ka damu. Yarinyar nan ba ruwanta, ina ma za ta je?" Safina kam yau ta fara zuwa makaranta, ta mai da hankali sosai, ta kuma sa a ranta za ta cire komai ta koyi abu saboda Safwan, dan ta san ita ce gatansa. Ta kuma roƙi Anta Zara akan ta sanar da Ummi Dan Allah su faɗa wa Safwan tana nan lafiya. In ba kawo babban abu zai iya samun sa. Ummi ta ce kar ta damu, dama ita ma tana da shirin hakan. In ta ga yadda take a rikice saboda rashin ta. A hirarsa har cewa suka yi ne yake yana neman Safina. Gabaki ɗaya ba shi da nutsuwa, amma Mardiya ta matsa masa, ta kasa gane cewa yana son nutsuwa yanzu. Amma sai surutu take masa wanda ya kasa ganewa, dan ba wani fahimtar ta yake yi sosai ba. Gani ba za ta bar shi ba, ya sa shi cewa, "Mardis, kina ciwo yake yi, bari na dan huta." Yayi magana yana kwance akan kujera yana rintsa ido. Mardiya ta dan harare shi dan ta san kawai saboda kes ɗin Safina ne ya saka shi wannan langabewar. Jiya ta bar ɗaki tana cizon lebe. Shi kuwa tunani ya lula yana mamakin inda Safina ta tafi ba tare da kowa ya sani ba. Ashe ta fi ƙarfin tunani na? Wai yarinyar nan ina ganin zan juya ta yadda nake so, wai duk ba haka ba ne ba. Gashi ta tafi ba mu sani ba, kuma don kar ma na bita shine take zuwa inda ta san zan je. Ta ki kuma ɗaukar wayarta. Cutie, cutie, waye ya baki wannan shawarar? Ni na san baki da wayan yin wannan tsiyar. Ahmad ya faɗa na jin zuciyar shi na wani irin suya. Shi yanzu to wani irin abu zai yi? Karfa a ce zuwa akai har gida aka sace masa mata. Da sauri ya miƙe zaune yana dafe goshi. Mardiya ta leƙo, gani yayi tagumi saka ta jin wani mugun takaici, ta ja tsaki ta bar wajen. Ahmad ko leɓensa na ƙasa ya ja, da ransa ya gama ɓaci. Ya sa a ransa idan Safina ta dawo shi kenan, idan ma bata dawo ba Umma ta gaida Aisha, tunda da ita take kanta duk inda take. Ya ɗauki makullin mota sai ya bar gidan ba tare da yayi wa Mardiya sallama ba. Tana kicin sai jira ko ƙofar falo tai, ta ɗauka na ce shi yasa bata ma leƙo ba. Wajen wani abokin sai nufa wanda ya kawo masa tallan wani gida. Ya zuge shi tas akan cewar gidan ya dace da shi, kuma zai iya zuba da kamatansa ba tare da ya raba su ba. Ya je ya ga gidan kuma ya yi mishi, bai yanke shawarar zai siya ko ba zai siya ba, har suka rabu da abokin nashi. Kawai yanzu ya yanke shawarar zuwa a yi ta ta ƙare. Ya kira shi a waya ya ce yana ƙofar gidansa. Cikin sa'a ko yana gidan. Fitowa ya shiga motar Ahmad din yana cewa, "Ya, ni sai wahalar da ni kake yi. Idan zaka siya ka yi magana ɗaya. Don wani abokin babanmu ya zo ya nuna yana buƙatar gidan." Ahmad ya sha fuska tare da jan wani dogon numfashi ya ce, "Zan siya Kamal, amma gaskiya sai an yi min rage. Ni ba zan iya siyan gidan nan miliyan 7 ba. Ko baka san da ba ai ka neman min rage, bare kuma abokai muke. Ka san da na san ka." Kamal ya kalle shi ya ce, "Wallahi na neman maka rage. Ka san Allah da kire cire 10,000 a ciki. Dan abokin baban ma da ya ce na so cewa suka miliyan 8.5 za su siyan masa. Kuma ina jin dan san ga yana da kuɗi ne." Ahmad ya shiru. A zahiri yana son gidan, tsarin sa yayi masa sosai. Kawai ya kalli Kamal ya ce, "Shikenan, zan je zan ciro maka rabin kuɗin. Sai ka ƙoƙarin kawo min takardun gida, a zo kuma a gabatar da shaidu. Kafin nan ni kuma zan saka ɗayan gidan nawa a kasuwa. Kar ka damu, wannan duk ba matsala ba ne. Ranar Lahadi sai a zauna da mai siye da mai siyarwa," cewa Kamal. Nan suka yi sallama, Ahmad ya je wajen kawo Ismail ya masa zancen gidan da ya siya. So nake kawo ka zama cikin masu sanya hannu wajen shaida. Kawo Ismail bai kawo komai ba ya ce, "Babu damuwa Ahmadu, Allah ya sanya alkhairi." Amin kawo. Ahmad ya masa alkhairi sannan ya fita. Tattara lamarin Safina ya guri ɗaya, ya san za ta dawo, dan ga Mardiya nan ta dawo masa, shi ya san ba irin mazan nan ba ne da za a iya bari ba. Kwana 2 ya je ya samu abban shi, ya masa maganar siyan gidan. Kallon sa kawai abba ya kallo irin na baka da hankali. Cike da takeici abba ya ce, "Gidan miliyan 7 Ahmad? Shin wai taɓin hankali ne ya same ka ko kuwa dai ka koma rayuwa irin ta marasa tunani?" Ahmad bai ce komai ba, yana mamakin yadda Abba da Ummi suke masa kallon sakarai. Abba ya ci gaba da cewa, "Maimakon ka fara tunanin yin wani business ɗin wanda zai ci gaba da taimakon ka shine zaka tsaya siyan gida har na miliyan 7? Me tunaninka ne Ahmad? Ga matarka ta bata, na ɗauka ma rashin jinka da ban yi ba neman ta kake yi." Kallon sa kawai Abba ke yi, ransa yana suya. Ahmad ko gani yake Abba su mai da shi mara hankali da sanin ya kamata. Ya ji murya Abba na cewa, "Kai gida ne ma a ranka ba nemo 'yar mutane ba ko? Ka san cewa ɗan uwanta ya kai ƙara wajen 'yan sanda? Sun nemi wayarka ba su samu ba. Shine na gaya musu cikakken suna na aka zo aka same ni na ba da haƙuri akan cewa mu ma muna nan muna neman ta." Abba ya sanar da su plan ɗin da suka haɗa ne, hakan ya saka ba su tuntuɓi shi Ahmad ɗin ba. Suka ce ka tozarta ma idin duniya ko? To zan fita daga cikin duk wasu al'amuranka tunda kai ma ka isa da kanka. Abba na kaiwa nan ya ƙaro sautin rediyon shi. Jiki a sanya Ahmad ya shiga bawa Abba haƙuri, amma ya masa banza. Gajiya ya yi tashi ko gurin Ummi bai je ba, dan ya san ita ma maganar Safina za ta yi masa. Ya ci gaba da harkar shi, bakin cikin Safina ya ƙara a zuciyar shi, saboda duk sanadin da ne iyayensa suka juya mishi baya. Sai dai a ƙasar ransa, shi kaɗai ya san da yarinyar ke masa yawo a ƙasar ransa. Ko tafiya yake yi tunanin ko zai ganta yake yi, amma an mai magana nuna yake shi sam ya ajiye shafinta tunda ya tabbatar ba sace ta aka yi ba. Kenan yawon da ta tafi don ta ƙona mai rai. Komar ya biyo zancen siyan gidan ba, sai da ya tabbata an gama komai, gida ya zama mallakinsa, sannan ya same ta da zancen. Tana bakin ƙofa ƙawayenta sun zo za su tafi, tun yanzu har sababbin ƙawaye ta yi. Ta fito za ta yi masa rakiya, shi kuma dawowarsa kenan daga sabon gidansa. Ganin sa ya sa ta sallame su da sauri ta koma ciki. Ina cire riga ta same shi. Ta yashi ta yi cire, ya zauna yana wash. Huni da alama ka sha wahala. Riko hannayen ta yi yana fara'a ya ce, Ina Nana take? Mardiya ta juya idanu tare da sakalo masa wuya. Tana gidan Sayyid. Ahmad ya ɗora hannunsa saman kirjinta. Matsa sai ya shiga yana cewa, ku shirya za ku raka ni unguwa. Daɗi ya kama Mardiya ta kai masa sumbata gefen kuncinsa. Ka ce mu akwai shoho ne, Allah ya ƙara ba mu wasu kuɗin fiye da wannan. Suka rungume juna suna wani nishaɗi. Kafin Mardiya ta ɗaga shi ta je ta leƙa waje tana kiran Nana. Ganin wata yarinya yasa ta ce ta nemo mata Nana, ita kuma ta koma ciki ta fara shiri. Nana kam tana wajen Awwalu, yau ba komai yake mata ba, sai hannu da yake mata amfani da shi a ƙasanta. Ko kai ka je siyan wani abu, ba za ka iya gane cewa wani abu suke yi ba, saboda suna zaune akan kujeru. Dogon tebur ɗin da ke tsakiyar shagon ya kare ganin rabin jikinsu. Habiba ta zo siyan Ajinomoto ce ta ga Nana, ta ce gashi can ana kiranta a gida. Hakan ya sa Nana ta tashi da sauri, sai da ta ɗauki abin da take so a shagon sannan ta ruga gida. Tana shiga Mardiya na fitowa daga wanka ta ce, kin tafi shegin yawo daga cewa za ki gidan Sayyid. Sauri ki je ki wanka, za mu je unguwa da dadinki. Nana ta shiga kicin ta ɓoye abin da ke hannunta, sannan ta shiga banɗaki ta yi wanka. Tsaf suka shirya cikin shiga ta alfarma, dan Amr ya musu sababbin kaya masu yawa. Kwasar su yayi suka tafi. Bai tsaya ko ina ba sai sabon gidansa da ke Jan Bulo. Abin da ya ba Mardiya mamaki shine Ahmad ne buɗe gidan da mukulli. Bakinta da baya gani ya ƙyale sai ya tambaya. Ta ce, "Honey, ka sa ni a cikin duhu. Ina masu gidan da ganka da mukulli?" Dariya yana kama hannun Nana yana cewa, "Our new home." Cak Mardiya ta tsaya, mamaki ga baki ɗaya ya rufe ta. Ta ce, "Dan Allah honey, kar ka saka ni hauka yanzu yanzu nan. Wannan gidan naka ne?" Ahmad yana dariya karkaɗa mata mukullayen hannunsa yana cewa, "Ga falo, je ki buɗe can part ɗin." Hannunta har rawa yake ta karɓa ta je ta buɗe. "Wow, honey. Yau dai ka gama faranta min wallahi." Nan da tsalle tana shiga lungu da sako na side ɗin. Ahmad ya ce, "Dama na ce surprising ɗin ku zan yi. Faɗin duk iri ɗaya ne nan da can. Sai ki ɗauki ɗaya ki ban mata ɗaya, duk sanda daga damar dawowa sai ta shiga nata." Duk da Mardiya ya ɗan ɓaci, jin yayi mata zancen Safina. Ta daure dai tana murmushi wanda ya fi kama da na yaƙi ta ce, "To wani, mu je na gama ganin tsarin ko ina." Suka shiga yana ta nuna mata wasu abubuwan. Ɓangaren sa shine a tsakiyar su wanda zai iya shiga kowane sashe ta ƙofar da aka yi a cikin falonsa. Mardiya ta zaɓi faɗin na farko a tunanin da duk wanda ya shigo gidan ita za ta fara ganin sa. Sosai Mardiya da Nana suka ji daɗi, ba ƙaramin gida Ahmad ya siya musu ba. Ga shukoki da suka sake ƙawata gidan da uban kamfani wanda zai ɗauki motoci uku. Sai da suka gama ganin ko ina sannan suka fito. Ya wuce da su wajen siyar da keke, ya siya wa Nana da Tedis kayan wasa kala-kala sannan suka koma gida. A cikin satin Mardiya ta kwashe kayan ta aka mai sabon gida, da kuma dama kayan Safina tunda aka sai da gidan, ya sa aka kwaso aka saka a wani ɗaki na ɗaya daga cikin ɗakunan da ke faɗinta. Aka zuba kayan aka rufe, duk sanda ta mudu wuya ta sa ta gane kuranta za ta dawo. Da rashin zuwan Safwan ya tabbatar mai sun san inda take, tsaba wulakanci ne cewar Ahmad. Alhamdulillah. To, in tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 24. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like comment ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook.